'Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, kuma mu sani cewa bayan haka, cewa haƙiƙa a halin da muke ciki, muna rayuwa a wani zamani ne wanda fitinu suka yi yawa a ciki. Mutum zai wayi gari a cikin fitinu, wato safiya da maraice. Wannan zamani masifu iri-iri da bala'o'i iri-iri sun lulluɓe shi, da abubuwa dai da suke sauka na damuwa iri-iri akan al'umma, kuma wannan dukka ba shi da wani sababi illa halin da musulmi suke ciki na lalacewar lamuransu da kuma nisanta su daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala da hanyar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Don haka wajibi ne a kanmu mu ilmantar da junanmu yaya magabatanmu suka kasance a irin wannan yanayi. Mun san fitina ba mu aka fara jarraba da ita ba, an yi fitinu a baya a zamunan da suka gabata. To ya mutanen farko suka riƙa yi a lokacin da suke cikin irin wannan ruɗani na rashin sanin inda za a dosa da kuma wato halin fitine-fitine iri-iri? Kafin mu je ga wannan, wasu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi fitina. Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: badiru bil a'mali fitanan, ku yi ƙoƙari ku riga wata fitina mai zuwa, to ku riga ta da ayyukan kirki, a riƙa yawaita ayyuka na ƙwarai kafin wasu fitinu su zo. Fitinun nan za su zo kamar yankewar dare mai duhu, mutum ya wayi gari mumini, kafin yammaci ya zama ba mumini ba, ya zama kafiri, ko ya wayi gari mumini a yammatu yana mumini, kafin wayewar gari kuma ya wayi gari wato kafiri ba musulmi ba, yana sai da addininsa da wani tukuici na duniya ɗan kaɗan. Abu Hurairah har yanzu ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya taqarabu zamanu, zamani zai zo da lokaci zai kusa sosai, a takura lokaci a matse shi wuri guda, sai ka ga wata guda kamar sati ɗaya, ko shekara kamar wata guda, wata ya zama kamar sati, sati kamar wuni ɗaya, wuni ɗaya kuma kamar sa'a ɗaya. Ana wayar gari yanzu nan za ka ga cewa a yammaci ta yi, dare ya zo. Sannan kuma a wannan lokaci da zai zo za a ɗauke ilimi. Ɗauke ilimi shine ta hanyar ɗauke malamai sai ta mutuwa, salihan bayi sai ta mutuwa, sai a bar mutane kamar yadda ya zo a hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As cewa za a Allah Maɗaukaki baya zare ilimi daga zuciyar mutane, daga ƙwaƙwalwar mutane, a sa kamar wani abu a zuƙo ilimin a ƙwace shi, amma Allah yana ƙwace ilimi ne a tsakanin mutane ta hanyar ɗauke malamai, sai malamai su ta mutuwa, sai ya zama an bar mutane da jahilai, su suke jagorancin su, ba su san me suke ba, ba su san hanyar da za su sa su ba, ba su san su ɗora su akan hanyar daidai ba, sai a samu fitinu su yawa. Sannan kuma wa tazharul fitan, fitinu za su yi yawa da yawa ƙwarai da gaske, kuma a ɗora wa mutane wato san zuciya, san zuciya ta yawa, ya zama kowa yana kwaɗayin abin hannun wani kuma baya so ya ba da nasa. Wannan shi ake ce ma shuhi, tsabar rowa. Kowa yana son kansa, yana son shi kaɗai ya samu, kuma baya so wani wanda ba shi ba ya samu wani abin duniya. Sannan kuma wa yakthuru haraj, sannan haraju zai yawa. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya rasulullahi, me ake nufi da alharaj? Sai ce alharaj shine alqatlu, wato yawan kashe-kashe, yau a kashe wannan, gobe a kashe wancan, kullun kawai gari zaka ji ana kashe-kashe. Ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa irin waɗannan halaye ko kuma wannan yanayi yana zuwa, don haka wajibi akan mutum sai ya san in an shiga irin wannan yanayi mai mutum ya kamata ya yi. Wata rana Abdullahi bin Mas'ud yana ba da labarin cewa suna cikin tafiya, sai mai kira daga cikin ko wani mai shela daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira cewa as-salatu jami'a. Kamar yadda dama Annabi sallallahu alaihi wasallama in yana so ya tara mutane akan ce as-salatu jami'a, jama'a a zo a haɗu. Sai sahabbai suka matso kusa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin nan sai yake cewa innahu lam yakun nabiyyun qabli Illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahu. Babu wani annabi gabanina sai face haƙƙi ne wajibi a kansa ya gaya wa al'ummarsa, ya shiryar da su hanyar duk wani alheri da ya sani cewa alheri ne, sai ya sa su a kanta, ya ce wannan abu kaza alheri ne, ku riƙa aikata shi. Sannan wa yunzirahum, ya kuma tsoratar da su, ya gargaɗe su daga duk wani sharri da ya san cewa sharri ne, cewa kada su auka cikinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ya ce, wa inna ummatakum hadhihi, wannan al'ummar taku, yana nufin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan al'ummar taku ju'ila afiyatuha fi awwaliha, an sanya zaman lafiyarta da kwanciyar hankalinta a zamanin farkonta, ma'ana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin khulafa'ur rashidun. Wannan shine zamanin alherin wannan al'umma din. A sannan shi wa sayusibu akhiraha bala'un, amma ƙarshen wannan al'ummar, wato zamanin ƙarshe da zai zo, wani bala'i zai samu wannan al'ummar, wa umurun, da kuma wasu al'amura, tunkirunaha, wanda za ku riƙa ƙyamatar su, kuna ƙin su, ba kwa san irin waɗannan abubuwa, ma'ana miyagun abubuwa za su zo su riƙa aukuwa. Wata ji'u fitnatun, kuma fitina za ta zo, yurattiqu ba'daha ba'dan, wani sashen ta yana sirantar da sashi, ma'ana in wata fitina ta zo sai ka ɗauka babu wata fitina bayanta, amma ana wuce ta sai ka ga wani abu wanda ba wanda tafi waccan ta baya ta zo, sai ta siranta maka waccan karama, ai ma'ana waccan da ta gabata, sai ka ɗauka ashe ma wadda ta gabata nan ba komai bace. Yau idan wata ta zo sai ka ɗauka ita ce halaka, sai bayan wani lokaci sai ta wuce, sai wata babba ta zo wadda ta fi ta baya. Shine abin da ake nufi, wasu daga cikin fitinu wannan tana kankanta waccan saboda wato yawan aukuwarsu. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a mumini daga ya ga wata fitinar ta zo sai ce hadhihi mahalaka ce, wannan halaka ta ce ta zo, shikenan. Ma'ana wani ma sai ce ai tashin duniya ne ya zo, duniya ta ƙare. Summa tankashifu, ana nan kuma sai wannan fitina sai ta kwanta. Wata ji'u alfitnatu, sai kuma wata fitina ta zo daga baya bayan waccan. A fa yaqulu almu'minu hadhihi hadhihi, sai mumini ya ce wannan ce, wannan ce, ga ta nan, wannan dai da ake gaya mana tana zuwa, to ga ta nan, ita ma sai ta zo sai ta wuce, sai wata wadda ta fita kuma sai ta sake zuwa. Tun ana ganin abu baƙo baƙo har ya zama cewa an saba da shi, ba a mamaki, yau abu kaza ya faru can, yau abu kaza ya faru can, tun yana ɗaga wa mutane hankali, ana damuwa, ya za a yi, ya za a yi, sai ya zama jiki. Wannan shi ake nufi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa faman ahabba an yuzahzaha anin nari, duk mutumin da yake son a nesanta shi daga wuta, wa yudkhala aljanna, kuma a shigar da shi aljanna, falta'tihi maniyatu, to lalle mutuwarsa ta zo masa, wa huwa yu'minu billahi wa bil yawmil akhir. Ma'ana kada ya bari ya mutu ba a halin musulunci ba, ya zama cewa mutuwarsa ta zo masa yana cikin masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi imani da ranar tashin alkiyama. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi. To a zamanin baya da fitinu suka auku, wannan mataki magabata suka riƙa ɗauka? Na jeranto abubuwan kamar guda 13 ko 14, amma zan taƙaita saboda lokaci ba zai isa duk aje su ba, gwargwadon hali kuma wasu mun sha jin su a wasu faɗakarwar da suka gabata, amma babba daga ciki shine riko da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukaki yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku riko da igiyar Allah. Igiyar Allah ita ce littafin Allah, a riko da Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karantarwar da ya mana a nan addini fa yake, shi kadai a kama wannan a haƙura ya ishe mu shiga aljanna. Wannan sababi ne babba da zai hana mutum aukawa cikin fitina. Sannan a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa na bar muku abin da in kun yi riko da shi to ba za ku halaka ba, ba za ku bata ba bayana, shine littafin Allah da sunnata. Haka ya kira abin sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi kuma yana cewa innaha satakunu fitnatun, Wata fitina za ta fata auku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu, sai sahabbai suka ce, wa ma nasna'u ya rasulullah? To ya manzon Allah, in wannan fitina ta auku, ya za mu yi? Qala, sai ya ce, tarji'una ila amrikumul awwal, ku koma zuwa ga lamarinku tun na farko. Ma'ana in dai kuna son abu ya kyau, to a koma lamarin farko. Lamarin farko shine lamarin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake yi na addini, duk abin da sahabbansa da shi suka riƙa a matsayin addini, to mu ɗauki wannan shine addinin mu. Wannan shine matakin farko da Allah zai tsare mu daga wato shiga halaka.